Haƙƙin uwa akan ɗa tabbataccen haƙƙi ne akan kowane irin addini, tabbataccen haƙƙi ne akan kowace irin al'ada. Kuma duk inda ɗa yake sai da ya karɓi irin sadaukantar da rayuwa irin na uwarsa sannan ya zama mutum. Ko tsuntsaye sai uwa ta ci take ba ɗanta ci, ko kaza sai uwa ta ci take ba ɗanta ci.
A yi kawarci, a yi waye, duk ba za ku yi musu wa'azi ba sai talaka, saboda kwaɗayin buhun shinkafa na azumi. Kullum ku ne kan gaba wajen addu'ar uku da waina. Bismillah 19 kan mutum ya haɗi yau an ce ƙulhuwan lahu 11, ka rasa me ya ci ɗayar.
Ka kiyaye kanka. Ai lalata ɗari ba ɗaya ce ba wacce ban haddace a kaina na santa ba.
A hawa dan Allah.
Ba na buƙatar a girmama ni, kuma barin gaya maka gaskiya, ba ƙaunarka nake ba.
Your prayers for others, either negative or positive, can take a dramatic U-turn back to sender.
Wannan da kike gani ranar Juma'a nake sa shi, wannan ran Asabar nake sa shi, wannan na ran Lahadi ne, wannan na Litinin ne, ga na Talata, ga na Laraba, wannan na ran Alhamis ne, ga na ran Juma'a. Kullum nake zuwa da shi, za ki share mun ƙasa.
Sabon Ɗan Tijara.
Baba, ina yinin ku?
An fito?
Wannan fitar da ta yi don mutum 20, 15 wannan.
Ye?
Ai, wannan zina a kai.
Fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur.
Ka ce kafur a cikin Larabci me kafur?
Bijirewa.
Haba, kana ɗauke jahili mana.
Kafirce.
Ka ce ka zo ka hau ka ce da ni kafiri.
Sabon Ɗan Tijara.
Ina ka kamo wannan?
Kaya na ci.
Mutum nake gani ka ce kaya.
Tunda na ce miki kaya na ce, ciki za mu shiga.
Kama hanya ki fita.
Gaskiya in fito miki a mutum, a bani ɓangare na in gina.
Allah wadan halinka.
Eh?
Eh, kai asarar shan nono na da kai wallahi.
Sabon Ɗan Tijara.
Bari in sauke wa kaina nauyi. Kullum gorin da kike mun gorin kin haife ni, na sha nonon ki biki yafe mun ba. Shi yasa na je na samo miki kindirman nono tunda naki tsala na sha.
Bayan ka kwanta a ciki na wata 9, na haife ka, na ci kashinka, na ci fitsarinka. To sai ka biya ni duk waɗannan wahalhalun da na yi.
Fito na fito zaki mun makaɗin bigin dirko. Ai san da kika haife ni yan barka sun zo ko an karɓi kuɗaɗe an kulle a ɗan kwali, sai ki ɗauka sai a ajiye mun canji.
Bad-mannered barbarian, intrusive, uncultured, uncivilized, and unpolished. A presentation from Maisana Entertainment. Sabon Ɗan Tijara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan yaro musulmi ne kuwa?
Yaro, mun samu labarin laifin da ka aikata. Ko kaɗan wannan ba tarbiyyar mu bace. Shamaki.
Allah ya huci zuciyar mai martaba.
Sabon Ɗan Tijara.
Babu yunwa da ka ja gaba da sarki, gara ka je daji ka kwana, ko da dajin da kura, ko da karan dawa, ko da kanki, baka da laya ko ta zana, ka tsaya kasa babu hali, ka haye sama babu dama, da ka ja gaba da sarki, gara ka hau bishiya ka fado, ka zarce rijiya.
Sabon Ɗan Tijara.
Eh, na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum, an ɗauki akuyata an siyar.
Yanzu da kai da akuyar ba mallaka ta bane?
Wallahi an taro mat. Wallahi an taro filas.
Ni kan na shiga uku haihuwa ni dai ba ta fara na ba wallahi.
Ɗanki ne yake ƙara ki kin sace mai akuya.
Ya?
Kuna barinta tana shiga, akwai mata a ciki. Za a iya yi muku wani abun a ɗora mata tulumi ta aure.
Kwantar da hankalinka tunda hukuma ta riga ta shigo cikin.
Yanzu kai ba ka tsoron bakin duniya uwa ba.
Ki bari sanda duniya ta bi da ni sai na ji. In kuma duk cikin ku akwai wanda take ganin fitsararriya ce ita, ke mun magana ku ga abin da zan yi.
Ma zai maka rashin mutunci mutumin da uwarsa ma.
Ni ba abin kunya ba ne in wa mutum fitsari a.
Sabon Ɗan Tijara. Executive Producer Musa Mai Sana'a. Produced by Abubakar Bashir Mai Shadda and directed by Nasiru Ali Koki.
Mun zo wannan kotu ne domin ta nema wa mai ƙara haƙƙinsa da ta ɗauki akuyarsa ta siyar.
Ina neman alfarmar wannan kotu ta kori wannan ƙara, babu komai sai tijara sai shirme.
Ina da jami'in shari'a. Ɗa yana da hurumin da zai nemi haƙƙinsa a gurin uwarsa.
Sabon Ɗan Tijara, hitting your screen soonest.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Farmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka. Duk macen da ta kusance ka, ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare, ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona, baki da tamka, ke ce sarauniya, na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sani farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ke?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir I Tahir. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
An Bahaushen mahaukacin da za a ruguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Wake da shinkafa da mai da yaji ni?
Gashi ga sauran. Me zan zuba maka? Man kuli koko manja?
Ki kwashe tsaye kin ji?
Tsiya kuma?
Eh.
Kai, baban Kairat, ka ji tsoron Allah.
Kin ga ki so ki ɗauki abincin ki. Ki so ki ɗauki abincin ki na ci. Ah, lafiya ki lau? Takalmi akan abinci?
Allah yana gani.
Aikin banza mu za a yi wa ƙarya arziki.
Mia Enterprises brings forth a must-watch derby. Gida da Waje.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ramlatu.
Point of correction. Ko ka ce mini hajiya ko ka ce mini ranki daɗe. Sai 11 ka zo aiki? Abin da ya kamata ka zo ƙarfe 8?
Aya gurin ki daɗe.
Ɗauko mun lemo a firij. Me haka? Ka san ko a gida bana shan bakin lemo. Ga wannan, akwai mota nan. Zaka wanke mai. Minti 5 kuma zaka je ka wanke.
Na gode, General Manager.
Gida da Waje.
Ga ranan ya zo.
A taimake ni.
Yaushe ka bari har shedan ya auri zuciyarka da har kake tunani akwai albarka cikin haram?
Allah gafaka, ai kai ka fi kowa sani gaskiya za mu rabe hanya da kai.
Ƙwarai kuwa, ko Ayuba ne, ka san da shi ya tsuguna ya ko? Na rantse da Allah za ka je ka a gidan maza, babu irin wulaƙanci da ba ta yi mu a gida.
Amma ka kasa gode mata?
Kai kai, a har ki soma.
Ya za a kana da wanda mutum yana ci ba duniya?
To me a ciki?
Gida da Waje.
Daga yau idan ka ƙara zuwa latti, ka kori kanka da kanka a aikin nan.
Sai dai idan kin kore ni biki burge ni ba. Sai kin ɗauki amsa ko kin zagaye gari kina na kori mijina daga aiki, sannan hankali na ya kwanta.
Me yasa za ka yi min iyo a ofis? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar gidan kallon ƙwallon ƙafa? Me yasa za ka mayar min da ofis kamar dandalin 'yan siyasa? First and last, kada ka ƙara.
Gida da Waje. During office hours, she's masterly, autocratic, decisive, and domineering. Gida da Waje. At home, he is authoritarian, dictatorial, commanding, and dominating. Gida da Waje.
Abba, daman kai ɓarawo ne.
Ni ɓarawo ne.
Ɓarawo.
Gida da Waje.
Allah yana ji kuma yana gani.
Zaki bani da wannan magana ko ba zaki bari ba?
Gida da Waje.
Tun tana ƙarama ka fara sa ta hawaye.
Dalar fin baki.
Allah yana ji kuma yana gani.
Lafiya nake ta jin hayaniya ina ɗaki? Ana abu kunya, ina zan kai shi?
Sharri aka yi masa.
Allah yana ji kuma yana gani.
Gida da Waje. Watch the first leg, the second leg, and the final.
Au. Iya wannan iya shegen bokan nake baki? Ni ɗin da ke gani abin da sai ta Allah kai. Haka kawai zaki tsaka kaina kina tafiye ni?
Gida da Waje.
Me wannan?
Mashin.
Dama tsohon mashin aka baka?
A'a, sabo ne. Kawai ganin dama na ne na je na sai da shi na siyo wannan dan shi ne daidai ni. Kin sani ba na ƙarya. Daidai ruwa daidai tsaki nake abu.
To me kai da kuɗin?
Ha ba. Ko a zamanin mulkin mallaka ai ba haka ba. Dukiya fa kake manta umarnin mai ita take ci.
Gida da Waje. Story and screenplay, Awal M. Sarki. Executive producer, Ansari Abdul Qadir.
Na
Co-producer, Ishaq Mia.
Kai kana da rigar da zaka rufa mota ka bar kanka tsirara.
Gida da Waje. From the Kannywood successful producer, Muhammad Mia. And directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Mafia. Gida da Waje.
Me ya kawo ka ofis ɗina 12? Ka manta da yarjejeniyar da muka yi ni da kai da ka rubuta da kanka?
Ba aiki ba ne kawai yanzu. Amshi.
Daga ina kuma in ji wa?
Amsoshin tambayoyinki na ciki.
To ga buɗe ka karanta in ji.
Ba fa'ida buɗe in karanta abin da hannuna ya rubuta, domin ba a ƙarƙashin ofis ɗinki ta zo ba, a ƙarƙashin iko na ta zo.
To me kake nufi?
Wannan wasiƙar ruwan Jakara ce, in biki shata abin ni ba za ki shata a ƙauye.
Gida da Waje.
Wannan wani irin abu ne haka? Wai kai kullum kenan sai ka dinga irin wa'annan abubuwa? To ni ba na tsoron wata takarda.
Ya kike nema ki mai da ofis ɗinki kamar dandalin 'yan siyasa ko gidan kallo, yau kuma mai doga bacci shi zai bige da gyangyaɗi.
Gida da Waje. Watch the first leg, the second leg, and the final.
Yawwa.
Kai kyau.
Allah ko? Kamar a saka ni a kwaban Daily Trust.
Ba a cewa kuma bar na samu turare.
Thank you.
Ka tafi cikin aminci mijina. Allah ya tsare ka ya damun da kai lafiya. Allah ya haɗa ka da dukkanin alkaran da suke cikin wannan rana. Shirin da suke cikinta Allah ya nisance mu da shi.
To amin sun amin matata. Ki zauna cikin aminci a cikin gida kafin in dawo.
Na gode.
Ai Hajiya, tun tsawon shekara 3 yanda kika tafi kika bar su haka suke. Rumana ba ta da wani aikin yi sai yin bari duk bayan wata 3.
To ke kuma me kika yi akai, Hajiya Mero?
Hajiya Binta, ni ko me zan iya yi akai? Me zan yi akai kika gani? Abinda Allah ya shine mai kyau.
Lallai ku in haka ne baki shirya ɗaukar jikanki a kina raye ba. Har irin wannan abin ya faru amma kice baki san abin da zaki akai ba.
To me kika ga zan iya yi akai? Yaro yana son matarsa, matarsa tana son mijinta. Ai kin gani babu abin da za a iya yi akai sai dai kawai a zawo Allah ido.
Ai ko ke ce mai abin yi, saboda irin wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ce, babban matsala ce wacce kamata a ce kin tashi tsaye akan ta kin kau da ita. Ban taɓa tsammanin za a same ki cikin duhun kai ba, Hajiya Mero.
Ya kika ga zan yi, Hajiya Binta? Duk ƙauna da nake wa Manir ba zan hana shi ƙaddarar da take kansa ta tasiri ba.
Hello?
Au, ai na zaci ba za ki ɗauki wayan ba, mutumiyar kawai kawai.
Haba Zara'u, me yasa ba ki duba matsayina a gare ki wajen furta kalamanki? Ko baki daraja ni ba a matsayin matar yayinki, ai kina daraja ni ko dan saboda tazarar take tsakanina da ke.
Ana ganin mutuncin mutum ne a inda ya kafa mutunci yake da mutunci kuma. Amma ke babu sauran mutunci a tsakanina da ke, tunda har yanzu kin kasa fafa ko da bar gurbin kwai. In an yi magana sai ki ta kuka kamar ke kika fi kowa wadatan hawaye. Kar ki damu, nawa kaɗan ne, wanda zai fito daga wurin Hajiya sai ya fi wannan zafafa.
Akan wannan dalilin ne dama kika zaɓi ki zama mai yankakken baya? Ya kamata ki san har yanzu Manir yaro ne. Ke ce fitila wacce ya kamata ki riƙa haska tunanin shi.
To na ji Hajiya Binta, idan yanzu ni kaina ina so a ce na ga jikana, ta wace hanya kika ga zan bi a ce na ga jikan nawa?
Tun da zana ma abin da nake nuna miki kenan, kin san matambayi baya bata. Kamata ya ki umarce shi ya ƙara aure.
Aure? Aure, Hajiya Binta?
Ƙwarai kuwa.
Ni kuma a sani na da Manir, duk abin da Manir yake so a rayuwarsa ta duniya, abin da ya fi so a rayuwarsa da na sani, bai fi a ce ni ɗin nan da matarsa ba. Ta yaya kika ga zan buɗe baki in ce masa ya aure?
Hajiya mai rawan nan duk mai sauƙi ne, ɗan matsoki ce.
Kina nufin har yanzu ba su daina miki magana rashin haihuwa ba ku?
Wallahi sai ma abin da ya ci gaba. Duk sanda dangin shi za su zo gidan nan, sai gabana ya faɗi. Saboda na san ba alheri ne ya kawo su ba, sun zo ne kawai su ɗaga min hankali. Musamman ma wannan ƙanwar tashi Zara'u. Kullum sai ta zo gidan ta ci mutunci na hankalin take kwanciya.
To shi mijin naki wani irin mataki ya ɗauka?
Bai ɗau matakin komai ba, saboda yana gudun ɓacin ran mahaifiyarsa.
Tab!
Gaskiya haƙiƙa Rumaina kina cikin matsala. Amma zan iya baki shawara idan kin yarda.
Ina sauraron ki, Fatima.
Kawai ki nemi izinin mijinki ya baki dama ki koma karatu.
Ta yaya kike ganin haka zai iya magance matsalar da muke ciki?
Ba magance matsalar ki zai ba, amma zai taimake ki lokacin da al'amura suka rikice miki.
Kamar akwai abin da yake damun ki ko?
Ba abin da yake damuna.
Zara'u ta zo gidan nan kenan.
Zara'u ba ta zo gidan nan ba.
To a iya tunani na ita ce kawai za ta yi daga miki hankali. Idan kuma ba ita bace ta zo gidan nan, to ki gaya min abin da yake damun ki.
So nake ka bar na koma makaranta.
Rumana, kina da matsala. Sanin kanki ne babu abin da na tsana cikin furta a bakin ki kamar maganar koma makarantar nan. Kuma wannan ba shine karo na farko da kika magana na yadda ba. Me yasa zaki ci gaba da tunzura maganan wannan maganan ne?
Ka duba irin halin da nake ciki. Ka tausaya rayuwata.
To me ya haɗin wannan maganar gidan nan da kuma auren mu da ke? Ai ba su da alaka.
Ka duba irin matsin lambar da nake da shi a cikin gidan tare da 'yan uwanka. Idan mahaifiyarka ta gaji da irin zaman da muke na rashin haihuwa, za ta iya baka umarni akan ka ƙara aure. Kaga da wannan lokacin shi kenan farin ciki ya ƙaurace mu.
Hakika ina da tabbacin cewa ba ke kika gina wa kanki wannan maganar ba. Saka ki aka yi. Kuma duk wanda ta saka ki ki wannan maganar ba ta kasance masoyiya gare ki ba. Saboda haka magana ta gaskiya nan shine idan dai za ki ci gaba da wannan magana, to kina neman ki samu matsala kenan. Idan kuma za ki ajiye wannan magana, to sai ki zauna lafiya. In ba haka ba kuma ki ci gaba da yi, za ki samu matsalar da ta fita yanzu.
Manar. Na san jiya ka kwana da bakin ciki na Ni kaina ban samu nutsuwa ba. Ina so don Allah ka yafe mu.
Ba za ki gagara samun afuwa daga gare ni ba, matuƙar ina amsa sunana na mijinki. Amma ban tsammaci haka daga gare ki ba. Na tabbatar da cewa ba daga zuciyar ki yake ba.
Don Allah ka yi haƙuri. Abin da ya faru jiya shine abu na ƙarshe wanda zai sake faruwa tsakanina da kai mara daɗi. Na yi ƙoƙarin na tabbatar da abin da bai zo ba, kuma na ƙoƙarin na yanke hukunci a kansa.
Ban gane ba.
Ina nufin na yi amfani da hujja akan cewa ina so zan koma na ƙaro ilimi. Tunda ku babu wanda ya umarce ka akan ka ƙara aure balantana a samu haihuwa. Abin da nake kallo shine kawai barazana da su yi maka da mana yawa hidima.
Kin ji irin tunanin naku ko? Yanzu har kina tsammanin cewa za mu ɗauki wannan dogon lokacin Allah bai saka ni'imarsa a cikin gidanmu ba? Ai ki da wannan tunanin. Ki mana fatan alkhairi. Insha Allah ba za da gidan nan ba sai an yi guda.
Guda? Nan ne kuma?
A'a. Na samun haihuwar ki mana, ko ba kya so?
Tabbi, lallai ma. Bukata kai Manir. Wallahi haka sa na ji daɗi. Yanzu ka san me za a yi? Bari in tashi na shiga kicin na shirya mana breakfast.
Kin ga kujerun nan?
Na ba su, me ya faru?
Ina ji a jikina wata rana waɗanda su zauna akan kujerun nan dole za su shigo cikin gidan nan.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina nufin 'ya'yan da za mu haifa mana.
Wallahi haka sa gabana ya faɗi. To Allah ya yarda.
Ke ban san lokacin da zaki daina tsoron kishiya ba wallahi.
Manar kenan. Ai kishiya a tsoro ce. Ba ta tunanin iya tsawon lokacin da kai da mijinka. Ita tunanin ta kai kafi kowa sanin sirrinka. Da haka ba ta da wani burin da ya wuce tafi da kai daga gidanka.
Mata kenan. Kullum tunanin ku iri ɗaya ne kuma ba zai taɓa canzawa ba. Amma ni a gani na ai kishiya ba a bar gudu ba ce, kamar 'yar uwa ya kamata ta zama a gidan mijinta. Har na ga kin canza fuska. To saki fuskar ki. Ni wasa nake miki.
Shikenan. Ya wuce.
Hajiyan Kaduna ta ce a baka.
Hajiya ta zo gidan nan ya ta tafi ban sani ba?
Ai da ka zo jiya da yamma da ka ganta. Ka zo ba har ta tafi. To, ina ga za ka yi mamakin na ce ka zo ko? To na kira ka ne ba don komai ba. Don in gaya maka. Maganar da nake so kuma in gaya maka. Ba wai abin nan ba ne, ba umarni ne nake so na baka. Umarnin ku da nake so na baka shine so nake yi ka ƙara aure.
Aure kuma Hajiya?
Ƙwarai kuwa.
Hajiya wani irin aure kuma? Lafiya ta kalau, gidana lafiya. Hajiya ina ce mutum yana ƙara aure ne a rayuwa in yana da dalilin da ya kamata ya ƙara aure. Ni ba da wani dalili da zan iya ƙara aure. Lafiya kalau nake da matata a gida wallahi.
To in kai baka da dalili, ni ina da dalili. Kuma dalili na da nake da shi ba zai jawo maka wata matsala da za ta dame ka ba ko ta shiga cikin rayuwarka. Abu ne na alheri wanda zai ja maka abin kirki. Kai ma za ka ji daɗin abin nan gaba.
Hajiya dan Allah dan Annabi ki sake tunani akan wannan al'amarin. Kar ki bani wannan umarnin. Umarnin nan yayi min nauyi wallahi.
Wannan umarnin bai yi nauyi ba. Ni a gona bai yi nauyi ba. Abin da nake so da kai yanzu, ka je gida ka zauna ka karanta wannan takardar. Idan ka karanta ta sai ka zo ka same ni gobe mu ji yadda za a yi.
Abin da nake so da kai kenan.
Ko ban ce ba, zuciya ta ɗauke da ciki. Ina tabbatar da cewa abin da zan yi shi ne saka maka fushi da shi. Shi zai kawo farin ciki da kuma ina da kyau ka faɗa min abin da ke faruwa. Ka faɗa min abin da ke ko hankali na zai iya kwanciya.
Ki haƙuri da abin da Allah ya ƙaddara mana. Wallahi da ina da yadda zan yi. Da ina da wani abu da zan yi zama fansa akan umarnin da Hajiya ta bani. Da na aikata shi ko da hakan yana nima ya zama ƙarshen rayuwata ne.
Idan har Allah ya kaddara ya sha Allah zai shi ke ba komai. Amma ina so ka sani zuciyata ta aminta da kai. Sai da babu wani da zai iya maye gurbinta. Sai dai ina roƙon Allah ya ba mu ikon ci mana jarabawa da ya aiko mana da ita.
Mana, me yasa dan wannan abin zai sa ki yanke hukuncin zamana da ke?
An katse duk wata hanya da za ta bi ta gyara abin da ya lalace a baya. Kai haƙuri kawai.
Haƙuri kuma? Wani irin haƙuri kike nufi? Haƙurin rabuwa da ke? Ta yaya zan rabu da ke bayan ina da halin da zan iya gyara wannan al'amarin? Ko kina so ki ce min umarnin da mahaifiyata ta bani shine dalilin da yasa kike so ki rabu da ni? To bari ki ji. Rabuwa da ke a wurina tamkar rabuwa da jinin jikina ne.
Kada ka bar zuciyarka ta maye gurbin tunaninka. Ka ɗauka kayan da wuyanka zai iya ɗauka. Ka san abin da zai yi, ka san wanda ba zai yi ba. Kada ka fijire umarnin mahaifiyarka. Ka je ka bi abin da take fata ya kasance kawai.
Rumana, ina tare da ke. Wallahi ba zan taɓa rabuwa da ke ba, muna nan tare.
Ta yaya za ka zama matar da ka zaɓi ka rabu da ita, ka rubuta mata saki ɗaya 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 har uku? Kafirai ne mu, ko ka zama maguzanci muke ni da kai?
Saki uku ni na rubuta?
Ya kamata ka san da cewa duk sanda nake maka iyakokin Allah sun ƙarfin ai wasa da su.
Rumana, ƙazafi zaki min? Tunda nake ban taɓa tunani ko harshe na ko baki na ya furta kalmar saki a gare ki ba. Ballantana har in ɗauki bayro in rubuta miki saki da hannuna, ba ni bane.
In kare kake akan ba kai ne ka rubuta wannan takardar da hannunka ba, to rubutun waye, Manir?
Ina takarda? Ni takardar da na karɓa wajen mahaifiyata takarda ce ta umarni. Ta bani umarnin auri Zara'u ta zo gidana a matsayin mata ta biyu. Ba wai in rabu da ke ba.
Ka ji tsoron Allah, Manir. Wannan rubutun waye? Waye rubuta shi da hannunsa?
Duk wanda ya wannan rubutun ya yi ƙoƙari wajen kwaikwayon rubutuna, amma wallahi ba ni na rubuta ba.
Ba na so ka ce rubutun da ke jikin takardar ka ce ba naka ba ne. Na san rubutunka.
Gashi nan rubuce da manyan baki, saki ɗaya har uku ya mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu akwai ɗaure kai, Hajiya. Yanzu irin cin mutuncin da Hajiya Mai za ta yi mana kenan? Irin cin zarafin da Hajiya Mai za ta yi mana kenan? Ba komai.
Ai gani take kamar idan ta musanya mai Rumana da wata, burinta ya cika. Bata san baya ta haihuwa ta Allah ce. Mutum ba shi da wata dabara face abin da Allah ya tsara mai.
Rumana, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri kuma ki yi haƙuri. Allah shi ke da makullin dukkanin wata ƙofa da take buɗe, kuma Allah sami addu'a ne.
Tabbas.
Yana amsa buƙatun bawansa a duk lokacin da ya ga dama. Saboda haka ki haƙuri. Tashi ki shiga ciki. Kai jama'a. Wannan abu akwai ɗaure kai, Hajiya.
Ai wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Allah kai mana maganin wannan masifa.
Assalamu alaikum.
Me ka zo yi nan gidan?
Hajiya, Alhaji, wallahi Allah ban saki Rumana ba. Abin da ya kawo ni kenan dan fahimtar da ku.
Maniru, yaya san dukan suke karo da juna ne ne? Ka ɗauki takardar da hannunka ka miƙa wa matarka, sannan ka zo ka ce baka sake ta ba, Maniru.
Shi yasa na zo in yi muku bayani don ku fahimta. Wallahi Allah ban na sake ta ba.
Maniru, hankalinka na jikinka kuwa? Maniru, kana tare da hankalinka kuwa? A'a. Ka rubuta takarda da hannunka, ka ɗauka ka bai matarka takardar saki, ka ba matarka, sannan ka dawo kana inkarin abin. To bari ka ji, Maniru, ko da ba kai ka rubuta takardar sakin da hannunka ba, tunda har kai ka ɗauka da hannunka ka bata, to saki ya tabbata, ka saki matarka.
Gaskiya ne Alhaji, ni na miƙa mata takarda da hannuna. Amma wallahi Allah ni ban san yadda aka yi wannan al'amarin ya faru ba.
Sai kai gaggawa koma gidan mahaifiyarka, domin na tabbatar ta shirya ma sabuwar rayuwa. Domin tun da na ji za ta baka aure, dalilin haka ya sa ka sako mana ya.
Gaskiya ne Hajiya. Mahaifiyata ta bani umarni, amma ba umarnin saki ta bani ba. Ta bani umarni ne akan ƙara aure. Amma ba wai in saki Rumana ba wallahi. Kawai abin da
Kada ku da maganganun da yake faɗi.
Aha. Kin ji matarsa ta faɗi ko?
Baya cikin hayyacinsa. Da kanka ka bani takarda. Kuma ka faɗa min a lokacin da kana da halin da zaka iya hana afko wannan abu da ka hana ko da a bakin ranka ne. Ka aikata. Ka faɗa musu kai kai wannan saki. Kai haƙuri.
Kawai. Rumana, dan Allah dan Annabi ki fahimce ni. Wallahi ban sake ki ba. A'a. Alhaji, dan Allah ku fahimtar da ita.
Kar ka bari mu ba.
To. Lokaci ya riga ya ƙure, Manir. Ya kamata ka ba mu zuciyarka haƙuri. Ka lalata abin da ba za mu iya gyara shi ba. Ka tabbatar masa da kayi sakin nan.
Din na ji rashin fahimta ne a cikin wannan al'amarin. Shi yasa na zo gida domin in same ki da ke da Hajiya da Alhaji dan in fahimtar da ku. Ni ne mijinki. Tunda na ce ban sake ki ba, ai ban sake ki ba. Alhaji, dan Allah ku sa yarinyar nan a gaba ta koma gidana. Abin da ya kawo ni kenan. Rumana, ni ne mijinki, ya kamata ki ji magana ta. Wuce mu tafi gida.
Kai, ɗan kaga an Maniru, kwantar da hankalinka kaji? A je ka. Zan neme ka ba daga baya. Eh, zan yi ni da kaina zan kira ka.
Alhaji, ya kamata in tafi da matata.
Za ta zo, je ka, je ka kai je ka. Je ka. Je tafi, na ce zan kira ka. Je ka, Maniru. Hankalinsa baya jikinsa.
Lafiya?
Hankalinsa baya jikinsa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhaji, har yanzu tunanin kake yi ne?
Wallahi Hajiya, na kasa gane kan al'amarin nan.
Yanzu daga ɗakinta nake, ba irin tuhumar da ban mata ba. Amma sai dai ƙara tabbatar min da ta yi faruwa abu.
Amma fa Hajiya, ni ina ganin duk yadda aka yi akwai lauje cikin daɗi a cikin al'amarin nan. Akwai dai wani ɓoyen al'amari da shi yaron nan bai san da shi ba.
Ni tunani na fi karkata da abin da ta gaya min cewa baya cikin hayyacinsa. Ka san fa yadda suka shaƙu.
To lallai kuwa. Akwai dai wani al'amarin.
To wai yanzu Alhaji, me abin yi ne?
To, ina ga kawai ai ba mu da wani abin yi face mu ji daga bakin ita mahaifiyar yara. Domin abin da muka ji daga gare ta ne kaɗai za mu iya amfani da shi wajen sanin inda muka dosa. Kawai ina ganin abin da ya fi kamata shine gobe ki je ki same ta. Ku zauna da ita ku tattauna don mu san inda za mu dosa.
To shi kenan, za a yi abin da ka ce. Allah ya kai mu gobe.
Gaskiya ka yi ƙoƙari, doctor. Ban taɓa tsammanin za ka yi abin da na saka ka daidai ba.
Zara kenan. Ke a tunaninki cewa a ɓangaren likitanci kaɗai nake da ƙwarewa?
Na san ka ƙware wurin makirci da ɓadda kama. To, yanzu ka gaya min menene tukuicinka, don na san baka aikin banza.
Zan iya yin komai da ya zarta tunanina, matuƙar yin hakan zai samar miki da farin ciki. Kamar koyaushe, kamar yadda aka saba, ki same ni a gida gobe.
Na ji, zan zo. Amma ka tabbatar kai ɗaya ne. In na zo na same ka da wani, wallahi ka lashe. Saboda na ga kana ƙoƙarin ka mai da ni wata keken haya.
Maganar ki dutse, kin san ban taɓa zarta umarninki ba. Za ki same ni yadda kike buƙata ta.
Ni zan tafi.
To shikenan, inda wani abu sai mai waya.
Dama na san dole in na shigo gidan nan ba zan tadda mata a ciki ba. Saboda mai wuri ya zo, dole mai tabarma ya naɗe. Ko da su ko babu. Amma what? Baka ganin kayan gidan nan duk su tsufa? Ya kamata a ce mun sauya su saboda ba za mu fara sabuwar rayuwa da tsofaffin kaya ba. Caccanza su what? Jikotis.
Ki fito fili ki faɗa min abin da yake tafe da ki. Ki daina wani kwane-kwane. Dan na tabbatar da cewa duk abin da ya kawo ki gidan nan ba alheri ba ne.
Kaga, da ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka da sai in faɗa maka abin da ya kawo ni.
Hankali na kwance ki, babu abin da ya dame ki da ni. Ki faɗa abin da yake tafe da ki kawai.
To ya zan yi? Dole in bi umarnin mijina, tunda dama an ce sai ka bi umarnin miji sannan kake ganin daidai.
Ina sauraron ki. Na ga har yanzu baki kama hanyar gaya min tambayar da na yi miki ba.
Ka san gobe ne za a je wurin Hajiya game da maganar mu ko? Gobe Hajiya za ta tuntuɓe ka. Da Allah ina son ka taimake ni ka ceci rayuwata. Ni ma ka karɓe ni a matsayin mata. Dan Allah, duk duniya bani da wanda nake so sama da kai.
Kin fi kowa sanin cewa ba mu dace da juna ba. Kin sani cewa na fi kowa sanin wace ce ki. Kina tsammanin cewa da tunanina da hankalina zan haɗa abin arziki da ke? Zara'u, ba mu dace da juna ba. Baki kuma dace da mutumin arziki ba. Ba za ki taɓa iya samuna ba har abada. Na shaida miki wannan.
Kamar yadda kai ma ba za ka taɓa samun matanka ba har abada in dai a nan duniyan ne.
Kina da masaniya kenan akan abin da ya faru da ni.
Ai ba masaniya nake da shi ba. Ni ce na kulla duk wani abubuwan da kake ciki yanzu. Ni ce na saka ka a cikin wannan rudanin. In ka kwantar da hankalinka ka ba abin da nake so zan iya warwarewa a tare da wani tashin hankali ba. Kuma ina so ka sani ni ba ban yi haka dan bana son ka ba. Kaga soyayya da kace ma ta sani ne haka.
Kina so ki ce min ke kika rubuta takardar da ta saka na cikin wannan matsanancin halin?
Ba fa ni na rubuta ba. Sawa na aka rubuta. Idan ka yarda ka amince za ka karɓe ni a matsayin mata, ni na yarda zan yi haƙuri in zauna da matanka duk da halinta. To amma na ga kana ƙoƙarin kai taurin kai, kakka damu, zan baka lokaci kai tunani. Tunda abin haka ne. You can call me.
Baki je yadda hankali na yi matuƙar tashi ba da jin mummunan labari irin wannan. Rabuwarki da Maniru ko da wasa ban yi zaton zai zo nan kusa-kusa ba.
Rabuwata da Manar ba shine ke ɗaga hankalina ba, Zinat. Sai gani da tunanin shi ke nema ya rikice. Dan biki ga yadda ya kuma ba, wallahi ya fita gaba ki daga cikin hayyacinsa. Wannan mata ta cutar da mu ba ƙaramar cuta ba, wasu ba za mu iya manta da ita ba har abada.
Tsayuwa za ki yi wajen addu'a saboda ki gaggauta mantawa da abin da ya wuce. Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Ya kamata in tafi, ga sha zan tafi ban ji motsin Hajiya ba.
Hajiya ta fita tun safe, ta je gidan su Manar, manciya ne ban gaya miki ba.
Gidan su Manar kuma?
Can ta je. Kin san shi har yanzu yana da ja akan cewa nan sakin da ya mun bai yi shi ba. Ba da mai da ita akan kar ta je ba. Tana min cewa sai ta je, da ƙarshe kuma baba ya bata izinin zuwa.
Me yasa bai amince da sakin ba? Dan ma ba shi rubuta ya baki ba?
Shi ya rubuta da hannunsa kuma ya bani, amma kuma ke ƙoƙarin kuma janyewa.
Dama saki ya taɓa zama wasa ne? Ta yaya za a yi haka? Magana suka ce a shirin fim?
Ke ma kya faɗa haka, Zinat. Sai ta da za mu je da suka yi. Amsa da yake jikin takarda shi za ta da mana da shi.
Haba Hajiya ta sallah. Ya za a yin ba yaro umarni cewa ya saki matarsa?
Hajiya, ko baki umarce shi ba, yaro ya riga ya saki matarsa. Domin ta kawo mana takardar cewa ya mata saki ɗaiɗai ha uku. Kuma ta tabbatar mana da cewa ke kika ba shi umarni ya sake ta.
Shi Manir ɗin ne ce na bashi umarni ya saki matarsa?
Ba mu ji daga gare shi ba, amma takardar da ta kawo ita ta tabbatar mana cewa takardar nan daga hannunki take. Shi yasa muka yanke hukunci mu zo mu ji daga gare ki.
Tabbas na ba Manir takarda, amma ni ai ban bashi takardar saki ba.
To, shikenan, bari in je in sanarwa da Alhajin. In ya so ya mu ga hanyoyin da za mu ɓullo wa lamarin.
Tabbi.
Duk duniya baki da sama da mu. Ya kamata ki damu da abin da zai ɗaga mana hankali. Idan da akwai abin da baki sanar da mu ba, ya kamata yanzu ki gaya mana gaskiyar lamari yanzu nan.
Babu wani abu da na ɓoye muku, Umma. Gaskiyar bakin abin da na sani kenan na faɗa muku.
Alhaji, baka ce komai ba.
To me zan ce? Ai abin faɗa ya ƙare, Hajiya. Tunda kin ji abin da uwar yaro ta faɗa, dama daga wurin da muke sa ran mu samu bakin zaren. Amma ita da kanta kin ji irin bayaninta. Saboda haka dole mu jira shi da yake da awar bai sake ta ba, mu ga irin matakin da zai ɗauka, in ya so mu kuma daga nan sai mu san abin.
A gaskiya ka bani mamaki. Da koda da ba za ka bi umarni na ba. Ai bai kamata kuma ka ɗauki baƙin fenti ka shafa min a fuska ba.
Hajiya, dan Allah ki haƙuri. Hajiya, sanin kanki ne ina bin umarninki. Mutane ma da yawa ma wanda ba sa ma kusa da mu ma sun san cewa ni mai biyayya ne a gare ki. Amma ki yarda da ni, wallahi azim ban saki matata ba.
To wa'annan muga muna na magana da kake ai sun fi komai ɓata min rai ma. Kuma wallahi ka daina ka furta irin waɗannan kalami a tattare da ni, kana faɗin irin waɗannan kalamai. In kana furta irin waɗannan kalaman, Allah zan cire ka daga cikin ƴaƴayena. Kuma ba zan taɓa sauraron ka ba. Ba ruwana da cikin sabgar ka, na fita daga cikin al'amuranka. Sai dai ka nemi wata uwar ba ni ba.
Insha Allahu mummunan kalma ba zai taɓa fita daga bakinki a kaina ba. Sai dai albarkan da kika saba saka mu ki ci gaba da sakawa. Insha Allahu in dai akan maganar Rumana ne, to daga yau ba zan ƙara inkari akan rabuwa da ita ba. Amma dai Hajiya, ya kamata ki sani cewa ina da makiya, sai kin taya ni da addu'a. Addu'an ki da tawa idan suka haɗu za su yi tasiri akan kaidinsu.
Gaskiya ne, ba komai. Dama ga Zara'u. Ku ne ba ku yi haƙuri da junanku ba. Sai ku je ku zauna ku sasanta ku fahimci juna.
To shikenan Hajiya.
Yawwa. Shikenan. Allah ya taimaka.
Oyo Allah, cikina. Cikina.
Rumana, me zan gani haka? Me ke faruwa?
Cikina.
Menene?
Umma, mutuwa zan yi.
Cikina. Tsaya, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Cikina. Wayo Umma, mutuwa.
Wato Alhaji, babu abin da zan ɓoye muku domin ku ne iyayenta, ku ne ya cancanci ku san wani duk wani sirri nata.
Wani muhimmin al'amari ne faru da ita, dakta?
Kafin na amsa tambayar ka, ni ma akwai wasu muhimman amsoshi da nake buƙata daga gare ku.
Ni tambayar ka, ai iyayenta ne, muna da duk wata amsa inda ya dangane da 'yanmu.
Za ku iya tuna tsawon wane lokaci ta kai tana zubar da ciki?
Zubar da ciki, dakta?
Ni dai abin da na sani, tsawon shekara 2 a gidan mijinta, duk lokacin da ta samu ciki, takan gamu da matsanancin ciwon ciki. Sakamakon haka cikin nata yake barewa.
Bincikenmu ya nuna mana cewar tana samun juna biyu kuma yana ɓarewa sakamakon miyagun ƙwayoyi da take amfani da su da kuma allurai masu hatsari, wanda hakan zai iya kawo barazana ga gurin lalata mata mahaifarta.
Dakta, ina ga cikin wannan bincike naka gaskiya akwai kuskure. Domin mutanen da suke neman haihuwa ruwa ijallo, sannan kuma a ce wai tana zubar da ciki, saboda Allah Annabi. Kai, rashin haihuwan nan fa ita ce ummul a aba'isin rabota da mijinta. Na ganin mutumin da ke neman haihuwan nan, ta ya za a yi kuma a ce Allah tuba za ta zubar ciki, dakta?
Bincike muka yi, kuma bincikenmu ya nuna mana cewar hakan, so that problem ya rage gare ku, ku ya kamata ku je ku samu 'yarku ku bincike ta. In ita take yi wa kanta wannan allurar, to hakan zai haifar mata da matsala. Mahaifarta za ta lalace ga baki ɗaya, kuma hakan zai jawo ba za ta ƙara haihuwa ba har abada. Yanzu ga magunguna na rubuta muku, za a je a siye su.
Za mu iya shiga ɗakin ta maganta yanzu?
Why not? Za ku iya zuwa yanzu, an sa mata drip, na san yana nan ya kai ga karewa.
Saboda tashi mu je.
Umma, Abba, me ke faruwa? Na ga fuskokinku sun kasa ɓoye damuwa.
Ku faɗa min na san halin da nake ciki. Tabbas tambayoyin da dokta ya min ba a banza ba. Wataƙila na kusan mutuwa ne.
Na je gidanka ya fi sau tari. Mai gadinka ne ma jiya da ya ga zuwan nawa ya yi yawa. Na nemi na gaisa da madan, yake gaya mummunan abin labarin da ya faru wallahi.
Gaskiya ne. Wannan shine halin da nake ciki. Ina cikin tashin hankali. Wallahi ina zama a gidan nan ne, doctor, kamar ina zama a cikin kurkuku. Kullum idan zan fita sai in ga kamar zan ga Rumana. Idan na koma gida ma sai in ga kamar za ta fito ta gaishe ni ko kuma ta tarbe ni. Wallahi abin da sai addu'a. Ina cikin matsala a rayuwata.
Haƙuri shine maganin halin da kake ciki. Kuma wannan jarabawa ce. Babu wani mahaluki tacce kuma mai juriya. Insha Allah wannan mai wucewa ne, kar ka damu kanka. Ka yi haƙuri.
Ba komai. Bari shiga aji, ina da aji da ɗaliban PGD yanzu.
Komai mai wucewa ne. Shikenan.
Ba damu, a taya mu da addu'a.
Insha Allah komai mai wucewa ne.
Ba damu.
Kar ka damu.
Ba damu.
Kar ka damu. Okay. Bari na ƙarasa ni ma office.
To shikenan.
Dole ki sanar da mu abin da yake faruwa. Yaya ciki zai ta zuba a jikinki cewa baki san dalilin da yake faruwa ba? Eh? Ki sanar da mu.
Babu abin da zan ɓoye muku a duniyan nan. Ku iyayena ne. Kun san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata shi ba. Iya bakin gaskiya ta kenan na faɗa muku.
To, yanzu na gazgata abin da ya daɗe yana bujiro min a zuciyata. Yanzu na yadda da dukkanin zantukan mijinki. Duk yadda aka yi kece kika kitsa abin da kika kitsa dan dai kawai ki samu ki rabu da mijinki haka kawai.
Na shiga uku. Na shiga uku, Abba. Idan na rasa amincewa daga gare ku, a ina zan same shi? Don Allah kada ku tsananta zargin da kuke a kaina. Ma iya bakin gaskiya ta na gaya muku. Ban ɓoye muku komai abin da ke faruwa ba.
To ba dole ba a yi tunanin haka? Alkhairin da muka daɗe safe da rana muna sa tsammani a ce wai har yanzu wai ke ki ce baki san me ke faruwa ba, dole akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin zuciyarki. Ki gaya mana shi ko me shi.
Ke, mana ba za ki ɗaga daga gurin nan ba sai kin gaya min gaskiyar lamari.
Gaskiya ta kenan, Abba, ba zan muku ƙarya ba, ban san ko abin da ke faruwa bacin wannan.
Fatima ƙawata ce, komai namu iri ɗaya, amma dai mun sha bamban a wajen hali, musamman ma akan saurayi. Tanadin da na yi wa mijin da zan aura, tanadi ne na gaske idan har na same shi. Zan yi ƙoƙarin tanada masa dukkan farin ciki na duniya. Idan maraya ne shi, ya manta da maraicin da yake ciki. Idan kuma yana da iyaye, iyayensa su ga farin ciki da jin daɗi sun ƙaru a fuskarsa. Abokanansa su ga murmushinsa ya ƙaru. Ba shi da wani guri na jin daɗi a duniya sai gidansa. Kuma ina da burin mijina ba zai taɓa ganin ɓacin rai a fuskata ba. Ko da ko kullum zai shigo gida yana marina.
Fatima ko Zara.
Gaskiya Zara, ba zan ɓoye miki ba. Na daɗe ina da zaɓin irin matar da nake so na aura ta irin yadda na zana ta cikin zuciyata. Amma sai gashi kash, kaddara ta zo min da Fatima.
Fatima ko Zara.
Nura ya yaudare ni. Zahra ta munafurce ni.
Fatima, kar ki ce min dai maganar nan da yake gaya min gaskiya ne.
Babu ƙarya a abin da na faɗa maki.
Fatima ko Zara. Shakuwa iya shakuwa, kawance tun na ƙuruciya, zumunci ya yi tohu har ya zuwa ga magabatansu, ta kai ga ni da kai ba ma iya gane ba dangin juna ba ne. Fatima ko Zara.
Wataƙila ba mu sani ba, an halicce mu ne domin mu kasance da juna. Ta yiwu karin maganan nan na matar mutum kabarinsa suna kama misali a kanmu.
Ka yi haƙuri ka tafi. Ko ka manta abin da ke tsakanina da Fatima ne?
Kada ki bari zuciyarki ta fashi saboda kin hana ta abin da take so.
To kin cuci amintakana da ke tsakanina da Zara.
Duk abin da mutane za su faɗi su faɗi, amma aure ba fashi.
Babu gudu babu ja da baya. Ba Zan taɓa auren abin da hankali na bai kwanta da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga kamfanin Al'umma Motion Pictures Limited, Gusau. Fatima ko Zara. Abin da ya ci doma baya barin awai, abin da ya taba hanci idanu ne kawai zaka ga suna zubar ruwa. Fatima ko Zara.
Wallahi ina son ka. Bai zama lallai sai na fito na furta cewa ina son ka ba, amma da ina da ikon buɗe ma zuciyata, zaka ga babu komai a ciki banda son ka.
Na kasa yadda da irin san da kike nuna min.
Shirin ya ƙunshi faɗakarwa, soyayya zalla da munafunci buhu-buhu. Fatima ko Zara.
San da kike gajiya da zance da ni ko da a waya ne? San da ba kya iya furta min ko kuma ki nuna alama yadda jikina zai gaya min shine so? Na rushe maganan aure na tsakanina da ke. Ki faɗa wa iyayenki cewa na haƙura, ba zan iya zaman aure da ke ba.
Hai! Ba abin da zai hana wannan ɗaura auren.
Fatima ko Zara, labari Yusuf Marafa, tsara labari daki-daki Yakubu M. Ko, ɗaukar nauyi Ahmad Hashim, shiryawa Usman Mu'azu.
Me haɗina da ke? Kuma me sila zuwa ta nan wurin?
Soyayya.
Kin yi a banza dan ba zan taɓa san ki ba har abada.
Haba mijina.
Ƙarya kike wallahi, ba zan taɓa san ki ba har abada.
Ba da umarni Malam Aminu Saira. Fatima ko Zara. Shegen bisa wai kura ta hangi biri a sama. Wasu 'yan tagwaye ne guda biyu.
Guda baba!
Ɗaya haushi mai cika ciki, guda kuma baƙin ciki hana barci. Rabe da Idi.
Wannan yaran ƴaƴan wane ne?
Rabe ne da Idi. Alƙur'anin Allah yau kashin su ya kare.
In ka gana kai ƙararka baka kai ƙwallon shege ba. In dai ka kai cikakken ƙwallo, to ba uban da ya isa kai ƙararka.
Na abincin mu.
Abinci? Sai za ku zo ku tambaya abinci?
A yanka ne? Inda ban ga takardar haihuwarsa a hannuna ba, me yana ka na tambaya?
Ba mu yunwa muke ji, in za a ba mu a ba mu.
Kai!
Idan ba ni ba matsa, uban me amfanin zaman kare a karofi? Babu.
Rabe da Idi daga kamfanin MD Films Nigeria Limited. Dama ana wata haka wai da gwanin rawa ya faɗi. Rabe da Idi.
Hujja ke zaburar da harshe hali amo. Shi dai so ya fi so a shirya shi da gaskiya. Lale, lale, da masoyi.